Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Biyo bayan ajiye mukaminta daga hukumar 'yan sanda ta ƙasa da kuma barin jam'iyyar APC da Hajiya Naja'atu Muhammad ta yi, jam'iyyar ta APC ta ce sallamarta ta yi saboda gazawarta da kuma rashin cancanta. Shugaban jam'iyyar PRP mai alamar ɗan mukulli na ƙaramar hukumar Gwale ya musanta jita-jitar da ake yaɗawa na cewa wai jam'iyyar ta PRP na ƙoƙarin haɗewa da wasu jam'iyyu a nan jihar Kano. Jihar Kano da wani ɗan siyasa ya shawarci ɗan takarar gwamna na jam'iyyar NNPP Honorable Abba Kabir Yusuf da ya ajiye maganar takarar da yake yi tunda ba shi da wata manufa ta ƙashin kansa sai wadda wani ya tsara masa. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abdullahi Lawal Dalhatu ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba su dama. Kwamitin yaƙin neman zaɓen shugabancin ƙasa na jam'iyyar APC ya magantu akan ajiye mukamin ɗaya daga cikin daraktocin kwamitin, wato Hajiya Naja'atu Bala Muhammad, wadda ta ajiye mukaminta kuma ta fice daga cikin jam'iyyar ta APC a ranar Asabar da ta gabata. Mai ba da shawara na musamman akan harkokin al'umma na ofishin yaɗa labaran ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar ta APC, Mahmud Jega, ya ce Hajiya Naja'atin ba wai ta ajiye mukaminta ba ne haka kawai. Hakan ya faru ne biyo bayan takardar sallama da kwamitin yaƙin neman zaɓen na jam'iyyar ta APC ya rubuta mata. Saboda irin kalaman da take furtawa na rashin ladabi ga shugabannin jam'iyyar da ma ɗan takarar, wanda har aka jiyo ta tana cewa a lokacin da ta ziyarci shi Ahmed Bola Tinubu a birnin London, ta ce baya iya riƙe kofin shayi ma sakamakon rashin lafiyar da yake fama da ita, kuma ta yaya zai iya riƙe ƙasa kamar Najeriya? Har ma da ta tambaye shi wani tanadi yake da shi ga yankin arewa, ya ce mata babu. Wannan su ne dalilan da ta bayyana na barin jam'iyyar. To wannan kenan. A yayin da Hajiya Naja'atu Bala Muhammad ke barin jam'iyyar APC, ita kuwa Baraka Lawal Jogana daga gidan coordinator na jam'iyyar APC na yankin arewa maso gabas, General Jafaru Isa, cewa take tunda jagoran nasu ya zama coordinator na yaƙin neman zaɓen Tinubu da Shatima, su fa ba za su raba ƙuri'arsu ba, APC za su yi tun daga sama har ƙasa.
Mai girma Janaral Lawan Jafar Isa, Allah ya bashi wadatar zuci. Tun 2011 yake riƙe da mu, ba kujera da kujera ba kujera, yana fama da mu. Yanzu ya umarce mu da mu zo mu yi bayani a zaɓi APC daga sama har ƙasa. A sama a yi Tinubu da Kashi, a Kano a yi Gawuna Garo. Yan majalisun mu gaba ɗaya na jiha da na tarayya, ya ce ƙuri'ar gidansa kar ta yi ratsi ko guda ɗaya, a zaɓi APC.
Kuma ko da mutum ya cancanta?
Eh, in dai a APC mutum yake, ya ce kada a bi mai kai mai ƙuri'a kowane fati, APC za a zaɓa sama da ƙasa. Musamman a matakin ƙasa a zaɓi Tinubu da Kashi, a matsayin jiha a zaɓi Gawuna Garo, a zaɓi AA Zaura, a zaɓi Mamuda Samtsi da Abdullahi Yahaya Tsamiyar Karatun da ni daga Gezawa nake.
Ma ba kya ji ana zargin jam'iyyar ku ta APC halin da ta jefa al'ummar ƙasa a ciki?
To ai baka raba bawa da zargi wannan, ai baka hana mai magana yayi magana, amma kowa in dai mutum mai hankali ne ya san an samu ci gaba. Kuma wannan magana tsaro da ake magana mun gaje ta ne a wurin PDP, kuma Allah shine zai maganin wannan abu. Mu koma ga Allah mai addu'a.
A yayin da Baraka Lawal daga Jogana take wannan batu na jam'iyyar APC za su yi tun daga sama har ƙasa, shi kuwa Abdullahi Sakarma na jam'iyyar ta APC cewa yake in dai lokacin zaɓe ya yi, lallai cancanta za su duba, babu wata maganar a yi jam'iyya tun daga saman har ƙasa.
Bangaren mu na mai girma Sardaunan Kano ake ta tsalla-tsalla akan maganar takarar coach na gwamnan jihar Kano. Shi yasa na yanke shawarar yin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a Kano, ya fi duk wani ɗan takara da aka tsaye da shi na gwamna cancanta da mutuntawa. A sama za mu zaɓi mai girma Atiku a matsayinsa na wanda shi ma ya fi shi wani ɗan takara na shugaban ƙasa cancanta, saboda yana tare da mai gidana kuma yana da ilimin zama da tsohon shugaban ƙasa, yana da ilimi na gogewa na ma'aikacin tsaro da sauransu, zai maganin tsaro. Kuma zai amfani da wannan dama in yi godiya da duk wanda ya taɓa taimako na gidan nan da muke ciki, da kuma mai girma Sule Yawo Sule da mai girma Haji Ali Datti Yako, yaron na Aminu Hikima da yake mai ba gwamna shawara akan harkokin ɗaukan hoto dan tsakanin nan ya taimake mu. Yanda ya faranta mana, Allah ya faranta masa.
Kai ma ka fita daga tsarin a yi jam'iyya guda ɗaya sak kenan, ya kamata a mutane su duba gurare domin su duba wanda fi cancanta.
Zan tabbatar da cewa eh, na hau wannan tsarin na cancanta, ina tare da Kawu Sumaila a yankina don bana yin Kabiru Gaya.
Kabiru Gaya ya amfana bai amfana da mutanen yanki na ba, ba abin da zan nuna idan alfahari shi a matsayinsa na sanata a yanki na.
A yayin da Abdullahi Sakarma ke ganin cancanta za su duba, ba wai jam'iyyar APC za su yi gaba ɗaya ba. Shi kuwa Honorable Nazifi Suleiman Nazifi na kowa, wanda ke matsayin shugaban ƙungiyar Gawuna Actualization Project, mun jiyo shi yana bayani yayin gangamin taron ƙaddamar da ƙungiyar a ranar Lahadin da ta gabata, wanda yake cewa a nan take ƙungiyar za ta fara aikin shiga lungu da saƙo domin ƙara tallata manufofin Gawuna Garo.
Mai girma ɗan takarar gwamna Nasiru Yusuf Gawuna, duk wanda ya kusance shi, duk ƙiyayyarka da shi, a ranar zaka ce sai ka zaɓe shi. Mutum ne wanda ya san ciwon al'ummar jama'ar Kano. Wannan ƙungiya da muka ƙaddamar yau mai taken Gawuna Actualization Project, ƙungiya ce wadda daga yau za ta fara aiki ba dare ba rana. Za a ga impact na wannan ƙungiya a duka lungu da saƙo. Za mu shiga duka lunguna da saƙuna, musamman na wannan ƙaramar hukuma tamu ta Gwale mai albarka, domin mu tabbatar da nasarar wannan bawan Allah, domin jama'ar Kano su girbi roman demokaradiyya. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna mutum ne ya yi mulki da shugabanni uku. Zaɓin Nasiru Yusuf Gawuna ba zai zama da na sani a al'ummar jama'ar Kano ba gaba ɗaya mu, insha Allah.
Jim kaɗan bayan kammala jawabin Honorable Nazifi Suleiman, wato Nazifi na kowa, sai muka ji Malam Naziru Datti, wanda ke matsayin ɗaya daga cikin iyayen ƙungiyar ta Gawuna Actualization Project, yana bayanin yadda shugaban ƙungiyar zai ba da tallafi ga mata da matasa domin ƙarawa jam'iyyar ta APC farin jini a lungu da saƙo.
Idan muka zaɓi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ba zai rushe wa 'yan kasuwa kantinan da suka gina, musamman a filin Idi, wanda ka kalli ginin sai ka ga kamar a Dubai kake. Zaɓe ne wanda ya san mutuncin mata, in Allah ya yarda mata za su ci gaba da haihuwa kyauta. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna zai kula da matasa, domin matasanmu suna buƙatar gudunmawa, a taimake su, a tallafi rayuwarsu. Kira kawai da zan yi a gare su shine, idan kana aikin gwamnati ko baka aikin gwamnati, ka nemi sana'a ka haɗa. Alhaji Nazifi Suleiman na kowa zai yi empowerment wanda zai tallafi dukkanin waɗanda ba su da sana'a ko suke da sana'a don su ci gaba da inganta sana'arsu.
Malam Naziru Datti ya sai Digwale kenan, ɗaya daga cikin iyayen ƙungiyar Gawuna Actualization Project. To har yanzu dai muna cikin jam'iyyar ta APC, inda yanzu za mu ɗauki kalaman Honorable Tijjani Mai Lafiya, wanda a matsayinsa na shugaban kwamitin tuntuɓa na Gawuna Garo Kano Central. Mun jiyo shi yana bayani yayin ƙaddamar da wani kwamitin tuntuɓar na ƙaramar hukumar Gwale, har ma yake yin bayanin yadda ayyukan kwamitin zai kasance domin kai jam'iyyar gagaci.
Kasudin wannan aiki da za a yi, mutanen nan masu daraja da aka zaɓa a jiha da waɗanda za ka zaɓa a ƙaramar hukuma da wanda za ka zaɓo a mazaɓu da akwatuna, ka ƙara su a cikin wannan kwamiti. An yi ne aikin su su shiga ƙasa faɗin ƙaramar hukumar Gwale, su dinga tattaunawa da mutane. To a Gwale akwai bukatuwar mu shigo baki ɗayan mu da ku wannan aikin domin mu kai ga nasara a cikin sauƙi. 'Yan kwamiti na jiha da dukkan memba wanda yake executive a ƙaramar hukuma, inda yana rataye da mukami na rantsatse ko kuma naɗaɗɗe, to memba ne shi a cikin wannan kwamitin automatic. Kwanakin nan kaɗan suka rage mana na a gudanar da harkokin zaɓe a ƙasa baki ɗaya. Muna fata ƙaramar hukumar Gwale mu samu nasara da ta fita ko'ina, ya zama Dala ce kaɗai ta ɗaran mata a wajen samun nasarori masu yawa.
Honorable Tijjani Mai Lafiya kenan, shugaban kwamitin tuntuɓa Gawuna Garo Kano Central. Shi kuwa kwamishinan ƙananan hukumomi, wato Honorable Lamin Sani, wanda kuma ke matsayin shugaban kwamitin matasa na Gawuna Garo 2023, mun jiyo shi a lokacin da jirgin yaƙin neman zaɓen nasu ya sauka a ƙananan hukumomin Madobi, Bebeji da Tudun Wada, inda muka jiyo shi yana yin jan hankali da al'ummar yankin da su zaɓi jam'iyyar ta APC inda suna son ci gaban jihar Kano.
Manoma mutane ne masu sana'a, babu abin da ake nema irin matasa su samu aikin yi. Allah ya in an zaɓi Bola Ahmed Tinubu zai kawo mana ci gaba a wannan. Za ku zaɓe shi. Idan ka dawo jihar Kano, wanda yake mana takarar gwamna, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, yana da tsari na taimakon mata da matasa da manoma da masu sana'a da 'yan kasuwa. Nasiru Yusuf Gawuna ya yi tsari, ya yi alkawarin zai taimaka masa. Shi za ku zaɓe shi. Ƙwarewar gwamna sai ya zaɓo mana wanda zai masa mataimaki, wanda ya shekara 8 yana shugabancin ƙananan hukumomi.
Ci gaba, ƙananan hukumomi sun yi ayyuka daban-daban. Dr. Murtala Sule Garo shi ne yake takarar mataimakin gwamnan jihar. Za ku zaɓe su.
Shugaban kwamitin matasa na Gawuna Garo 2023 kenan, Honorable Lamin Sani. To da wannan kuma bari mu leƙa cikin jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari, inda za mu ji kalaman Hajiya Sadiya Umar, wadda ke matsayin shugaban mata ta yankin Kano ta Arewa, inda take bayani a wajen rabon motoci 11 da Alhaji Jamilu Sabon Shafi ya baiwa Honorable Abba Kabir Yusuf domin ƙara tallata jam'iyyar ta NNPP a lungu da saƙo.
Akwai abubuwa na rashin lafiya haka, ko mutum zai je asibiti, ko dai wa'yansu abubuwa haka na ci gaba daga bicin hannan Kano, nakan buga mai waya in ce to tafi da gafa halin da ake ciki, zai ce turo account number, kuma in bashi account number, in kira mutum in haɗa shi da shi, gashi ya turo kaza, to gashi an baka, eh an bani. Lillahi rasuli, na sha ƙoƙarin in gaya wa shi minista ko shi mai girma gwamna, sai ce a'a, shi dan Allah ya mun yi haka ya fi so surun masaki da shi. To tun da ya gaya min haka, shi ya sanya ban taɓa faɗa ma, amma tun daga fage ya zo, shi ya sanya ya kamata a ce kun san wannan. Muna godiya da irin ƙauna da ake nuna mana, musamman kamar yadda minista ya faɗa, ƙaramar hukumar Bichi. Muna ganin cewa ba dan ko da ƙananan hukumomin cikin gari ba abin da za su nuna mana, domin ba zan iya manta ba lokacin mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ina ganin local government ɗinmu tana daga cikin local government ɗin tafi kowa yawan mukamai.
Hajiya Sadiya Umar kenan, woman leader ta Kano ta Arewa a jam'iyyar NNPP. To da wannan bari mu sake dawayya cikin jam'iyyar ta APC, inda za mu ɗauki kalaman Sala Kala Kawo, wanda ya shigo da shawara ga ɗan takarar gwamnan jihar Kano na jam'iyyar ta NNPP, inda yake cewa ya kamata ya haƙura ya ajiye maganar takarar da yake yi, cewarsa ba shi da wata manufa ta ƙashin kansa sai wadda aka tsara masa.
An haɗa debate a BUK wanda BBC ta haɗa. Abba, ka shuri takalmin ka, ka fice da gudu ka bar wannan guri. Yanzu an yi a Mambayya, saboda tsoron da abin da 'yan jarida za su tambaya da abin da mutanen gari za su tambaya daga gare shi na irin manufa da tunanin da yake da shi, Abba ya kasa zuwa wannan gurin. Shin al'umma za ka mulka ko kuma wani mutum ɗaya za ka mulka? A ce kai manufarka gaba ɗaya sai abin da aka tsara maka, sai abin da aka shirya maka, kai baka da manufa taka ta ƙashin kanka sai abin da wani mutum ya tsara maka.
Ka gama kashe wutar da take cikin gidan jam'iyyar ku ta APC da ɗan takarar gwamnan naku?
Wace wuta muke da ita? Ai ba mu da wata wuta, Adamu.
Wannan batun yanke-yanken da waɗannan abubuwan da ake gani ana ta yi wa al'ummar jihar Kano na tusguna musu fa.
Shin yanke-yanke da aka yi, dabbobi aka baiwa ko mutane aka baiwa? Ba al'ummar jihar Kano aka baiwa ba? Idan har an ɗauki abin da zai amfana da mutumin jihar Kano an bai mutumin jihar Kano, kuma na jihar Kano aka bayar, sai ya zama laifi? Manufar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ta bambanta da manufar da Abba yake da ita, domin Abba baya jin maganar kowa, baya kallon kowa sai mutum ɗaya. Shi ko Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya buɗe ƙofa, ya yarda duk mutumin da yake jihar Kano yana da haƙƙi a wuyansa, shi ma kuma yana da haƙƙi a wuyansa.
A yayin da Sale Kala Kawo ke cewa ya kamata ɗan takarar gwamna a jam'iyyar ta NNPP ya haƙura da takararsa, shi kuwa Nura Gambari Mun Gata shigowa ya da jan hankali ga ilahirin al'ummar Kano ta Arewa da cewa idan suka yi duba da irin abubuwan da Honorable Dr. Abdullahi Baffa Bichi ya yi a lokacin da yake riƙe da hukumar TETFund, to babu wanda ya dace su zaɓa kamar sa a matakin sanatan Kano ta Arewa.
Mutanen Kano ta Arewa, ku ɗauki ɗan uwanku da ta Abdullahi Baffa Bichi, domin mu mutanen Kano ta tsakiya ne, amma mun ga yadda ya taimaki mutane lokacin yana TETFund. Idan mutum yana da mukamin gwamnatin da ba ka zaɓe shi ba, ya riƙa nemo mutane lungu da saƙo yana taimakon su. Ran da ya zama elected sai ya ninka haka so dubu. Sannan Baffa Bichin nan mu ne shaida da azumi yana kyauta abinci gida-gida gwargwadon iyawarsa. Wannan damar da ake samu ta sanata, idan baka zaɓi mutumin da ka san shi ya san ka ba, akwai matsala.
Takwaran nasa kuma na ɗaya jam'iyyar ta APC, babu abin da aka ce baya wa mutanen yankin, ya za su yi da
Abba Gida Gida ya kawo ziyara ƙaramar hukumar Ungogo. Mutanen Kogi sun zo sun yi majinjina, sun ce Abba Gida Gida muna tare da kai, mu ma za mu koma mu nemo ƴan uwanmu wanda suka gudu suka ki komowa. Muna amfani da wannan damar mu gode wa da Ta'addu Haruna Makoda yadda ya janyo mai yangu yangu da alaman Allah da za mu mulki jihar Kano da Najeriya.
Nura Gambori Mun Gata kenan na jam'iyyar NNPP. A daidai lokacin da Nura Gambari Mun Gata ke yin wannan kalamai, shi kuwa Nasiru Baba Ƙato shigowa ya yi domin ya shaida wa 'yan jam'iyyar NNPP cewa a Kano ta Arewa Barau Jibrin Maliya ba sa'an ɗan takarar sanatan su ba ne na yankin Kano ta Arewan, a don haka yake daɗa shaida musu cewa a yankin nasu ba a yin jam'iyyar NNPP ko kaɗan.
'Yan jam'iyyar nan ta kayan gwari, Sanata Barau Jibrin Maliya, wallahi ba sa'an ku ba ne. A Kano ta Arewa wallahi ba za a yi ku ba. Kuma Kano ta Arewa sun gamsu abin da sun gaya muku wayannan magoya bayan sanatan mara amfani, sanatan da ya fito da yadda Allah shi riga haɗuwa. Awon da aka faɗa kamar Jibrin Maliya wallahi ya fi ku ayyukan da Jibrin Maliya yayi, da taimaka al'umma da yi, da inganta rayuwar ɗan adam da yi, da taimaka mata da yi, da taimaka masu unguwanni da dagatai, da ayyuka da yi loko da sako. Na tabbatar maka da yi za mu tawassali, Ubangiji ta Allah ba zai ba ku nasara akan mu ba, da yadda Allah shi mun kada ku zaɓe. Ku je ku duba, ku ɗauko history ku, Barau Jibrin Maliya ba sa'an ku ba ne. Ƙananan hukumar nan lokacin gama 13, babu inda Barau Jibrin Maliya bai je aikin alheri ba. Ka gaya mun ɗan takarar ku ya samu dama, da ya samu dama a garin ƙaramin hukumar Bichi wa ya taimaka, a Tsanyawa wa ya taimaka, a Dawakin Tofa wa ya taimaka, a Tofa wa ya taimaka, a Rimin Gado wa ya taimaka? Gaya mana ayyukan da yi kafin ya zama. Tarihin jihar Kano ba a taɓa sanata irin Barau Jibrin Maliya ba. A Kano ta Arewa Gawuna Garo su zaɓen su, Barau Maliya su zaɓen sa, 'yan takarar su tarayya da musu jiha su zaɓen su, jam'iyya mai ɗanyen kaya da ku da uban gidanku da yadda Allah ko ta biya ban Allah yadda.
Nasiru Baba Kato kenan na jam'iyyar APC daga yankin Kano ta Arewa. Ita kuwa Hannatu No Shakin ta jam'iyyar APC cewa take dole ne ta tallata ɗan takarar sanatan Kano ta tsakiya a jam'iyyar PRP, Honorable Sila Halilu, duk da cewa ita jam'iyyar APC ce, cancanta za su duba tunda jam'iyyar ta APC bata taimaka musu ba.
Sula Halilu ya taimaka mana, ya taimaka 'ya'yanmu, ya ɗauki 'ya'yanmu immigration, ya ɗauki 'ya'yanmu custom, ya ɗauki 'ya'yanmu aviation, ya ɗauki 'ya'yanmu soja, ba aikin da bai ba wa 'ya'yanmu ba.
Maya zaki da ɗaki ɗan takarar na cikin jam'iyyar ki ta APC?
Ba zan yi APC sak ba. Kana ganin fa 'yan jam'iyya suna nan suna gararan ba a taimake su ba. Sannan a ce mi APC daga sama sak, na gina sak ɗin. A wannan yanayi ba a taimaki 'yan gwagwarmaya ba, ba a taimaki 'yan jam'iyya mata da suka zaga portfolio ka gama yawo ba, za a ce mi sak, ba zan yi ba.
Ki fice daga jam'iyyar ki koma PRP ma.
Ba zan fice ba, ina nan daram dam, amma a Kano Santara Sula Halilu nake saboda ya cancanta. Na yadda da ingancinsa, na yadda mutum ne mai tausayi, na yadda mutum ne mai taimakon talaka, musamman mu mata. Na ɗebi mata sun kai 1000 na kai su, ya taimaka musu. Na ɗebi yara na ce nema musu makaranta, yayi, ya ba su scholarship, ba abin da bai yi ba. Ka duba mutumin nan, ba mukami ne gare shi ba. Yanzu kana ganin in muka tura shi Kano Santara a sanata, abin da zai yi Allah kadai ne ya sani. Sula Halilu shine amsa.
Hannatu No Shakin kenan ta jam'iyyar APC. Da wannan kuma bari mu kalli kalaman Abdullahi Ahmad, wanda ya ce a sakamakon ziyarar da suka kai wa Honorable Muktar Umar Yarima sun fahimta kuma sun gamsu da irin alkawarurrukan da ya musu, don haka su ma cancantar za su duba ba wai jam'iyya ba.
Da mu ce cewar tun zami ba jam'iyya ba. Wannan dan takara dai ya zo mun tattauna da shi, kuma abin da ya mana alƙawarin da ya kamata muka gamsu haka ne, saboda damun shi ba bako ne a gurin ba, mun san shi, ya san mu. Abubuwan da ya gaya mana gaskiya mun gamsu da shi, saboda damun mutum ne shi ma ya zauna a kusa da mu, ya san matsalolin namu, ya san cewar ba unguwar masu kuɗi ba ce, unguwar ma'aikata ce, kamar yadda shi ma ya faɗa. To alhamdulillah, na ji daɗin da muka yi magana da Yarima yanzu gaba da gaba. Ya sha Allah za mu ci gaba da mu'amala da shi mu ga abin da zai faru. Duk a baya waɗannan duk da kake ganin su, ai da zan baka da zo ka karɓa duk ungwa ta fi su sun mana ba su mana alƙawarin ba. Wasu su babba da jaka ne suke zuwa su karɓa abin su cinye da sunan protocol. To yanzu wannan abin duk ya kauce. Da mun gaya musu daga wannan karan za su ji mu kuma za su ga mu, muna ji muna gani kuma muna sauraron su.
Jim kaɗan bayan kammala jawaban Abdullahi Ahmad ɗin ne muka jiyo Honorable Muktar Umar Yarima yana bayani bayan karɓar wannan bakunci na ƙungiyar Nasarawa GRA da suka kai masa wannan ziyara, inda yake ba su shawarar da su yi aiki tukuru domin ganin sun kai jam'iyyar NNPP ga nasara.
Wannan ƙungiya na ji daɗin zuwan su ƙwarai da gaske, kuma wannan ƙungiya ce ta 'yan kishin ƙasa, ƙungiya ce waɗanda take son al'ummata, suka zo domin su ba da gudunmawa a wannan harka ta zaɓe da za a shiga. Waɗannan mutane sun gamsu da maganar tsarurruka da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya zo da su na harkar ilimi kyauta, na harkar jarabawa, manyan jarabawa da ake shiga jami'o'i da su kyauta. Ai wannan waje ne na ma'aikata. Ni abin da zan gaya wa mutane shine wannan lokaci da zaɓe ya zo magana ce ta adalci da zalunci. NNPP ita ce ta zo da maslaha, saboda haka jama'a su fito su zaɓi wannan jam'iyya ta NNPP daga sama har ƙasa, a bawa marasa kunya a jihar Kano, alhamdulillahi.
Ɗan takarar majalisar tarayya kenan a ƙaramar hukumar Tarauni, Honorable Muktar Umar Yarima. To da wannan kuma bari mu leƙa cikin jam'iyyar PRP mai alamar ɗan makulli, inda za mu saurari kalaman shugaban jam'iyyar na ƙaramar hukumar Dala, wato Honorable Magaji Abdullahi Adam, wanda muka jiyo shi yana musanta wata jita-jita da ake yaɗawa na cewa jam'iyyar tasu ta PRP na ƙoƙarin janyewa ta haɗe da wata jam'iyya, har ma yake cewa jam'iyyar ta PRP ita ce za ta lashe zaɓe domin ɗan takarar gwamnan su ya babbanta da sauran.
Bisa jita-jita da ake yi a gari cewar mu 'yan jam'iyyar PRP an bar jam'iyya ko ba jam'iyya an tafi wani guri daban. Sunan wannan labarin ta zo mu jita. Jam'iyyar PRP tana nan daram dam, babu wani abu da ya shiga cikinta sai alkhairi. Domin in ba mu isa ba ko maganar mu ma ba za a yi ba. Jam'iyyar PRP tana nan tun daga matakin chapter zuwa matakin mazaɓa zuwa matakin local government zuwa matakin jiha, gaba ɗayan mu muna nan da 'yan takarkarinmu na House Assembly, da 'yan takarkarinmu na Reps, da 'yan takarkarinmu na sanata, da ɗan takararmu na gwamna. Wannan abu shi ya tsokane musu ido, suke ganin cewa wai ko an ba jam'iyyar ko an fita daga jam'iyya. Jam'iyya tana nan daram dam dam dam. Kuma na jan hankali 'yan takarkari, irin ƙoƙarin da kuke yi a 44 local government, ku ci gaba da wannan ƙoƙarin. Ko ina ka shiga 44 local government, ba a magana kowace jam'iyya sai jam'iyyar PRP.
Honorable Magaji Abdullahi Adam kenan, shugaban jam'iyyar PRP a ƙaramar hukumar Dala. To wannan kenan. Shi kuwa Abba Alhassan Shagogo, wanda ya shigo daga ƙaramar hukumar Gaya, shigowa ya yi domin mayar da martani ga wani abokin siyasarsa da cewa Dr. Gali Mustapha Fanda ayyukan da ya yi wa ƙaramar hukumar Gaya, Ajingi da Albasu ba za su lissafi ba. A don haka ne ma yake ganin ya ɗara Honorable Abdullahi Mahmud Gaya ta ko'ina.
Dr. Gali Mustapha Tijjani Fanda, abin da ya yi wa al'ummar yankin ƙananan hukumomin Gaya, Albasu da Ajingi, Abdullahi tun da yake ɗan majalisar tarayya shekara 4 bai musu abin da ya musu ba. Dr. Gali Mustapha Tijjani Fanda, na faɗi irin tagomashin da ya yi wa al'ummar yankin ƙananan hukumomin Gaya, Albasu da Ajingi. Ya gina musu islamiyoyi sama da guda 25, ya ɗebi matasa zunzurutu aiki sama da guda 75 a yankin Gaya, Ajingi da Albasu, ya gina masallatai kamsu salawati sama da guda 20. Na ji wani idan kai ka isa kana cewa Abdullahi ba sa'an Gali ba ne, ba ma ka gaita Albasu ko Ajingi ba, a ƙaramar hukumar Gaya muna so a fito a nuna mana mutum ɗaya yau wanda Abdullahi ya taimaka ya ɗauke shi aiki ko kuma ya bashi wata matafa a siyasan. Shi yanzu abin da yake damun sama Abdullahi ba ma magana karawa da Gali ba, akwai wani yaro Bashir Ahmed da ya ɗaga shi sama ya masa ƙanshin mutuwa ya shaƙe maƙogaransa. Shi yanzu da zai samu wanda zai ƙwace shi daga hannun Bashir Ahmed haka yake so kafin ya zo hannun Dr. Gali ma.
Abdullahi Alhassan Shagogo kenan daga ƙaramar hukumar Gaya. Idan muka yi dawayya ƙaramar hukumar Kumbotso kuwa, mun jiyo kalaman shugaban ƙaramar hukumar Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa a yayin saukar Alƙur'ani mai girma na wasu ɗalibai matan aure su 80 na makarantar Ihya'us Sunna Littafizul Qur'an da ke garin Farawa aka yaye su. Har ma a wajen taron muka jiyo shi yana rabawa ɗaliban naira 5,000 kowace, kana kuma ya baiwa makarantar zunzurutun kuɗi har naira 500,000.
Muna gode shugabar wannan makaranta wadda kun ji inda ta karanta tarihin wannan makaranta da inda ta fara wannan makaranta tun daga cikin gida da bai wuce mutum 10 ba, yau in ka ɗauka sun fi su 500. Ba shakka wannan malama ta yi babban nan. Muna umarta ƙaramar hukumar ta rubuta mata takarda ta lambar yabo daga ƙaramar hukumar Kumbotso. Na addu'a Allah ya saka miki da alheri. Na fata za ki ci gaba da wannan ƙoƙari domin yaɗa wannan ilimi na addinin musulunci. Na kira ga wannan ɗalibai da Allah subhanahu wataala ya ba wannan baiwa da kuma ku yaɗa wannan ilimin da kuka samu domin 'yan bayan ku su samu. Amma wannan ɗalibai su 77 su zan bai kowane ɗalibi naira 5,000. Zan sayi kalanda guda ɗaya kan kuɗi 500,000.
Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa kenan, shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso. Shi kuwa Kwamarat Awwal Yahaya Ɗorayi cewa yake su fa yanzu kansu ya riga ya waye, don haka Gawuna Gara za su yi tunda ita ce tafiyar da babu cin mutuncin kowa sai tarbiyya irin ta Islama.
Muna ƙara miƙa godiyanmu ga jagororin kasuwanni Kwari, Singa, Ƙofar Wambai, bakin asibiti, kasuwar Kurmi, a bisa gane gaskiya kuma da kuka zo kuka ce da ku za a yi tafiyar nan 100% za ku bara wa gaskiya baya, saboda duk mai faɗa da gaskiya Allah bai taɓa samun nasara ba. Kuma ina mai tabbatar muku da cewa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shi ma cikakken ɗan kasuwa ne, ya san mutunci da darajar kasuwanci. Sannan kuma ya ce a gaya muku insha Allahu Kano sai ta dawo Center of Commerce ɗin da take da shi a baya. Ilimi tun daga kan makarantun allo, islamiyoyi, primary, secondary har university, insha Allah sai an ba da cikakkiyar gudunmawa yacce ya kamata ya ci kowa sai ya gode, ya yi farin ciki, ya ji daɗi. Kuma ina mai kira daga 'yan takarkarin gangan ɗin nan, ku ji tsoron Allah, ku kanku kun san an fi ku cancanta. Idan haka da Nasiru Yusuf Gawuna insha Allah ba zai kula ku ba ce kaga wannan kujerar da muke nema Allah ne yake ba da ita, ƙarfi baya kwatatta, cancanta ce Allah yake dubawa ya zaƙulo bawansa ya bashi. To don haka a tsaya kwantar da hankali, ka ai tarzoma, shugabanci ne. Fatan mu in Allah ya bamu, Allah ya riko da hannunmu, Allah ya fitar da mu kunyar wayan da suka zaɓe mu. In kuma Allah bai bamu ba, duk wanda ya bawa insha Allah za mu mai baya, kuma sannan za mu ba shi shawarwari na gari.
Comrade Awalu Yahaya Ɗorayi kenan na jam'iyyar APC.
Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Duka-duka da wannan muka kawo ƙarshen shirin naku na kowane gauta na wannan yammaci. A madadin Nasir Salisu Jango wanda ke matsayin jagoran shirin da 'yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo, Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Adam Suleiman, Umma Suleiman Sagagi ita ce ta sada ni da ku. Ni Abdullahi Lawal.